A cikin shirin za ku ji babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Isra'ila ta take yarjejeniyar Geneva kan toshe shigar da kayan agaji zirin Gaza. An kama wasu 'yan China biyu da ke taimakawa sojin Rasha a yaƙin da take yi a Ukraine. Hukumomi a jihar Nejan Najeriya kuwa sun sha ɗamarar yaƙi da 'yan daba da ke haddasa tashe-tashen hankula a sassan jihar. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta haramta auren jinsi da luwaɗi da maɗigo da kuma dangoginsu a ɗaukacin ƙasar.
Amma alhamdulillah, an ɗauki matakin cewa daga yanzu a Nijar ba a yadda ba da irin wannan gurɓacewa ko lalacewa ko aiwatar da wani aikin da zai saba ma addini ko al'adun 'yan Nijar.
Akwai kuma labarin wasanni. Kafin rahoton nan ga Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniya.
Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce an kama 'yan China biyu a lokacin da suke yi wa Rasha yaƙi a yankin Donetsk da ke gabashin Ukraine ɗin. Ya ce an kama mutanen ne ɗauke da takardun da ke tabbatar da cewa 'yan China ne da ke da kuma katunan banki, sannan ya nemi jin bahasi daga gwamnatin Beijing. Mr. Zelensky ya wallafa wani hoton bidiyo a shafinsa da ke nuna ɗaya daga cikin sojojin a cikin ankwa. Yana mai magana da harshen Mandarin da bayani kan yaƙin da suke yi. Wannan shine karo na farko da ake zargin China da taimakawa Rasha.
This is certainly a development.
Wakilin BBC ya ce wannan kusa wani ci gaba ne la'akari da zarge-zargen da Zelensky ya gabatar, sai dai akwai wasu bayanan da ba su fito fili ba. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da datse shigar da kayan agaji Gaza da Isra'ila ta yi. Yana mai jaddada cewa hakan ya saɓa wa yarjejeniyar da aka cimma a Geneva. Bayan shafe sama da wata guda babu abinci, magunguna da man fetur da aka hana shigarwa zirin. Mr. Guterres ya ce an sake buɗe sabon babin keta da jefa fararen hula cikin azaba da mutuwa. Ya yi watsi da shirin da Isra'ila ta gabatar na iko da yadda ake shigar da kayan agaji Gaza.
Let me be clear. We will not participate.
Ya ce bari na fito fili na faɗa muku, ba za mu amince da duk wani abu da ya saɓa wa 'yanci da tsarin ayyukan jin ƙai ba. Ina mai sanar da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta yarda da wannan tsari ba. Bayan shafe tsawon lokaci ana tafka muhawara a fafatawan kotun ƙoli a Isra'ila ta baiwa Majalisar Ministocin Isra'ilar da ofishin Antony Janar makonni 2 su samar da maslaha kan korar babban jami'in harkokin tsaron cikin gida. Majalisar ba tare da samun wani adawa ba ta amince da korar Rauna ba a makon da ya gabata, bayan Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya nuna rashin amincewa da shi. Sai dai Antony Janar ɗan ƙasar na gana akwai siyasa a cikin matakin tare da umartar a gudanar da bincike. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu Amurkawa uku da aka tura gidan yari bayan rashin nasarar yunkurin juyin mulki a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo yanzu haka na hannun hukumomin ƙasar su bayan yanke musu hukunci a makon da ya gabata. An cima yarjejeniyar miƙa Amurkawan a daidai lokacin da ake tattaunawa tsakanin Washington da Kinshasa kan tsaro da harkar ma'adinai. Wata majiya daga Amurka na cewa mutanen uku za su fuskanci tuhuma a ƙasar su kan rawar da suka taka wajen taimakawa yunkurin juyin mulkin da bai nasara ba a bara. Kamfanin Meta zai faɗaɗa damar da yake baiwa iyaye na tantance yadda 'ya'yansu ke amfani da shafukan Instagram da Facebook. Wannan sauyi na nufin duk yaran da ke ƙasa da shekaru 16 ba za su iya yin bidiyo kai tsaye ba a shafukansu ba tare da amincewar iyayen nasu ba. Sannan zai riƙa dishashe hotunan batsa da ake aikewa juna, sai dai idan iyaye ne suka yarda ko da izinin su. Waɗannan sauye-sauye na zuwa ne yayin da kamfanin Meta ke fuskantar tuhuma daga gwamnatoci da dama, ciki har da na Birtaniya da Amurka, kan gazawa wajen kare yara da ke amfani da shafukansa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila waɗansu kuka ji a labaran duniya, babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Isra'ila ta take yarjejeniyar Geneva kan toshe shigar da kayan agaji zirin Gaza. Antonio Guterres dai ya ce Gaza tamkar sansanin kashe-kashe ne, da cewa halin da ake ciki a can ya munana ta yadda kuma tarihi da dokokin ƙasa da ƙasa ba za su taɓa lamunta ba. Sanarwar tashi na zuwa ne kwana guda bayan shugabannin ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya shida, ciki har da Hukumar Lafiya ta Duniya da Shirin Samar da Abinci da Asusun Ƙananan Yara na UNICEF, suka yi kiran a gaggauta sabunta yarjejeniyar tsagaita wuta, inda suka ce al'ummar Gaza sun makale inda ake musu ruwan bama-bamai da kuma izayar yunwa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Fiye da wata guda kenan da aka hana shigo da kayan agaji zuwa zirin Gaza. Yarjejeniyar zaman lafiya ta huɗu da aka cimma a birnin Geneva ta buƙaci Isra'ila a matsayin ƙasa mai mulkin mallaka da ta tabbatar cewa al'ummar yankunan da ta mamaye sun samu abinci da magunguna tare da ba da kariya ga asibitoci da ma'aikatan lafiya. Haka kuma yarjejeniyar ta Geneva ta buƙaci a samar da muhimman abubuwa irin su ruwan sha da muhalli mai inganci. Sai dai a cewar Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, akasin haka ne ake gani a zirin Gaza.
More than an entire month has passed without a drop of aid into Gaza.
Ya ce fiye da wata guda kenan ba tare da an kai wani agaji zirin Gaza ba. Babu abinci da man fetur da magunguna da kayayyakin kasuwanci. Yayin da kayan agaji ya ƙare, al'ummar yankin sun sake shiga cikin wani yanayi na ni'yasu. A yanzu haka Gaza ya koma filin zubar da jini inda ake ta kashe farar hula. Mr. Guterres ya kira da a sabunta yarjejeniyar tsagaita wuta, yana mai cewa dakatarwar da aka yi a baya ta ba da damar sakin Isra'ila wanda aka yi garkuwa da su. Sai dai ya yi gargaɗin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta ba Isra'ila haɗin kai kan shawarwarinta na ɗaukar nauyin kai kayan agaji idan ta saba wa ƙa'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya da ya shafi kare hakkokin bil'adama da rashin nuna son kai da kuma 'yanci. Game da haka ne ya kira ga Isra'ila da ta mutunta dokokin jin ƙai.
No humanitarian supplies can enter Gaza. Meanwhile,
Ya ce an kasa shigar da kayan agaji zuwa Gaza. Ana ci gaba da tara abinci da magunguna da kayan kafa matsugunai da sauran kayayyaki masu muhimmanci akan iyaka. Dokokin jin kai na ƙasashen duniya sun nemi a mutunta ayyukan jin kai. Mr. Guterres ya kuma jinjina wa ma'aikatan agaji da ke aiki a Gaza, inda ya bayyana su a matsayin jarumai masu yin duk wani abin da ya kamata domin taimakawa mutane. Ya kuma yi kira da a guda da bincike mai zaman kansa game da mutuwar ma'aikatan jinya 15 waɗanda sojojin Isra'ila suka kashe a watan da ya gabata.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto. To a Najeriya, gwamnatin jihar Neja ta ce ta ɗaura ɗamarar yaƙi da 'yan daba da sauran masu aikata miyagun laifuka a jihar. Yayin da rundunar 'yan sanda a jihar ta ce ta bullo da ƙarin wasu sabbin matakai domin shawo kan matsalolin tsaron, har ma ta kama matasa fiye da 50 da ake zargi da aikata miyagun laifuka. Hakan da ya biyo bayan ƙaruwar tashe-tashen hankulan da ake zargin 'yan daba suna haddasawa da kuma sace-sace da sauran miyagun ayyuka, wato laifuka a Minna, babban birnin jihar ta Neja, da sauran wasu wurare a jihar. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Yayin da ake ta kokawa kan karuwar tashe-tashen hankula da sauran miyagun laifuka a Minna, babban birnin jihar Neja, a 'yan kwanakin nan, gwamnatin jihar ta kaddamar da wani yaƙi na musamman irin na ba sani ba sabo kan matasan da ake zargin suna aikata wannan ta'asa. Gwamnatin jihar ta umarci 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro da masu unguwanni da kuma dagatai da su ƙara matsakaimi wajen zaƙulo masu aikata waɗannan laifuka suna damƙe su don magance wannan aika-aika. Ita ma rundunar 'yan sandan Najeriya a nata ɓangaren ta ce bata yi kwance da sirdi ba ta fuskar daƙile tashe-tashen hankulan da waɗanda ta kira 'yan daba ke aikatawa a birnin na Minna. Inda ta ce ta daɗa zage damtse tare da bullo da wasu sababbin dabarun fuskantar lamarin, abin da ya kai jami'anta ga damƙe matasa fiye da 50 da ƙwato miyagun makamai da wasu abubuwa da za a iya kafa shaida da su a wani jerin samame da jami'an rundunar suka kai wurare daban-daban na birnin. Wata sanarwa da ta fito daga hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Nejar, SP Wasiu Abiodun, ta ce ko a ranar Juma'ar da ta gabata sai da rundunar ta samu nasarar cafke waɗanda ake zargi da aikata miyagun laifukan har 19, waɗanda shekarunsu suka kama daga 17 zuwa 22 a wani waje da ake kira Angon Daji da kewayensa. Kafin nan sanarwar ta ce wata dirar mikiya da 'yan sandan suka yi a wani otal da ke Tunga ta kai su ga cika hannu da matasa 23 tare da kwato tabar wiwi da sauran wasu kayan shaye-shaye masu sa maye. Aka kuma kama wasu 13 tare da miyagun makamai duk dai a yankin na Tunga. Sanarwar 'yan sandan ta ƙara da cewa ana ci gaba da gudanar da bincike kan matasan da aka kakkama, kuma za a ci gaba da sa ido da kai samame a maɓoyar ɓata gari a duk faɗin babban birnin na jihar Neja, wato Minna, yayin da rundunar 'yan sandan ke bayar da tabbacin an riga an ci dunin tumbuɗin matsalar tsaron da ya taso. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa Na BBC daga Abujan, Najeriya.
To rundunar 'yan sandan jihar Lagos ɗin Najeriya ta gano wata masana'antar sai da jarirai a yankin Ijegun, inda ta ceto mutane 10 tare da cafke wasu mutane uku da ake zargi. Kaman da ya biyo bayan bayanan sirrin da aka samu wanda ya kai ga nasarar gudanar da wannan aikin ceton. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Wani samami na baya-baya dai ya kai ga samun nasarar cafke Maryam Vincent mai shekaru 35 da Ori Root mai shekaru 23 da Ujunwa Ifeanyi mai shekaru 18. Daga cikin waɗanda aka ceto akwai mata bakwai da yara uku. Waɗanda ake zargin da sun amince da cewa sun ajiye ko garkuwa da matan da suka farauto daga wurare daban-daban a ciki da kewayen birnin Lagos don gudanar da sana'ar kyankyashe musu jariran ba bisa ƙa'ida ba, sannan su sayar da jariran ga mabukata a cikin gida ko kuma a ƙasashen waje. Wasu dai na cewa ba kasafai ake shaida hakan a cikin birnin ba. To sai dai a 'yan shekarun baya 'yan sanda sun gano wasu masana'antun jarirai uku a Ikotun, inda suka ce to 'yan mata 19. Wasu mazauna birnin Lagos sun bayyana takaicin su kan halin da al'ummar ƙasar suka samu kansu a ciki.
Abubuwan da suka jawo wannan ruɗu da matsalar da ake ciki ta game da wannan ma'amalar haihuwa yara ko cikinsu an samu ta ko'ina a kowane ɓangare, ba jihar da
Nemi irin waɗannan asibitoci da irin waɗannan gidaje ta ceto rayuwar al'ummar Najeriya. Sannan su kuma mutanen gari, duk inda aka ga wajen da ake shige da fice irin wannan wanda ba a yarda da shi ba, ba wai farma mutane za a yi da duka da zagi ba, a'a, sai a sanar da hukuma. Su kuma jami'an tsaro su yi abin da ya dace na kishin ƙasa.
Wannan al'amari mai matuƙar tayar da hankali shine na siya da fataucin yara a Najeriya, kuma na ci gaba da zama babban abin damuwa a ƙasar mai mutum sama da miliyan 230. Bincike ya nuna cewa Najeriya ce cibiyar masana'antar jarirai a Afirka, kana an ayyana ta a matsayin wata ƙasa da ke kan gaba wajen safarar yara ƙanana. Ƙasashen da ke biye mata sun hada da Indiya da ƙasar Sin da Mexico da ƙasashen gabashin Turai kamar Ukraine da Romania. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To wata babbar kotu a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yanke wa wani shahararren mai sana'ar kwalliya hukuncin ɗaurin wata 6 a gidan kaso bayan samun sa da laifin liƙi da naira lokacin bikin aurensa a watan Disamba. An da yankewa Abdullahi Musa Hussaini, wanda aka fi sani da Amuskap a shafukan sada zumunta, hukuncin ne jim kaɗan bayan amsa laifin da ake tuhumarsa da shi. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'far.
Ana dai liƙi ko watsa takardar kuɗi a sama a Najeriya ne yawanci lokacin bukukuwa, musamman ma na aure, domin nuna farin ciki. Sai dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC na da'awar a guji liƙa kuɗi a irin waɗannan bukukuwa, inda ta ce hakan rashin mutunta kuɗin naira ne. Game da haka ne hukumar ta EFCC ta riƙa kama mutanen da ake zargi da liƙi ko watsa kuɗi a bukukuwan aure.